Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ko maƙiyina ba zan so a bashi muƙamin da aka ba wa Ali Nuhu ba. Babbar magana. A karon farko wani malami ya fito ya ƙorafi a kan ganin yadda aka fita dina ta Ali Nuhu a lokacin da aka je taya shi murnar muƙamin da aka bashi na shugaban tantance fina-finai na Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka wannan malamin ya bayyana cewa ko maƙiyinsa ba zai so a ce an bashi wannan muƙamin ba domin lalacewa ne. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Wallahi ko maƙiyina ba zan so a bashi muƙamin da aka ba wa Ali Nuhu ba. Babbar magana. A karon farko wani malami ya fito ya tsokaci a kan muƙamin da aka ba wa jarumi Ali Nuhu na shugaban tantance fina-finai na Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda idan ba za ka manta ba, jaruman Kannywood sun taya shi murna. Hakan ne ya sa har dina aka yi a gurin. Manya-manyan jarumai sun halarci gurin, inda a yanzu haka wannan malamin ya ga cewa hakan bai dace ba, sai murna suke domin an ba shi shugaban tantance fina-finai. Malamin ya bayyana cewa ko maƙiyinsa aka ba wa wannan muƙamin ba zai yi murna ba, ballantana masoyinsa. A yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa, ka saurara ka ji dukkan abin da ya bayyana. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Wallahi ko maƙiyina ba zan so ya sami irin wannan muƙamin da aka ba wa Ali Nuhu ba. Duk da na san akwai jahilai daga cikin mutanenmu da za su ce wannan hassada ce ake mishi. To dai masu hankali na san za su fahimce mu kuma za su gane a saƙon da muke so mu isar. Babu shakka ka ga musulmi ya ɗau wani hanya ta lalacewa, to wajibi ne ko da za a faɗi maganganu mu mu fito mu isar da saƙon Allah. Abin takaici ne waɗanda za ga suna taya shi murna, masu irin wannan aƙida ce ta fina-finai, kuma fim a aƙidar musulunci haramun ne. Annabi ya ce duk mai ƙirƙirar fina-finai ko waƙoƙi ko kwamedi, to wannan annabi baya tare da shi ranar alƙiyama. Don haka masu hankali ku za ku kalli irin wato lalacewa da al'ummar mu ta yi, da sharrun 'yan bidi'a, malaman bidi'a masu ɗaurewa iskanci da saɓon Allah gindi, suka fito suka ɗauko hoton Dr. Idris, suka ɗauko hoton Ali Nuhu, suka haɗa. Don dai na daina sa hoto kuma na daina hoto, da na sa muku shi kun gani. Na gani suka ɗau hoton suka rubuta cewa ga Ali Nuhu wanda ya yadda ya bauta wa annabi, ya roƙi annabi, ga shi ya kai matsayi an ba shi shugaban fina-finai. Wai har wannan ne abin alfahari. Shi kuma ga Dr. Idris da ya ce bai yadda ya bauta wa annabi ba, Allah kaɗai ake bauta wa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai suka ce gashi nan yanzu kuma 'yan sanda suna neman shi ruwa a jallo. Mafhumul mukhalafa, ku gane cewa Tijjaniya kafirci ne. Suna nufin cewa Allah wato subhanahu wa ta'ala shi ma a wajen annabi yake nema. Wato annabi shine Allah, Allah namu shine kuma bawa. Ruguza da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku sani da dama Allah yana wa bayi istidraji, ba ku san wannan ba? Ya ma talala. Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna shekara 40. Allah ya yi mai wato istidraji Fir'auna har sai da wannan lokacin ya cika. Me yasa Annabi Musa ba a goranta mishi cewa addu'an shi da ya roƙi Allah bai ansa ba? Ai mujibu da'awati idza da'a. Shi Allah mai amsa addu'a ne in an roƙe shi. Amma saboda jahilci da nisanta bayi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku sani wannan ba ƙaunar manzon Allah bace kuke nuna, rushe da'awar manzon Allah ce. Da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma wannan harkar fina-finan da suke yi da sunan fim, babu shakka Abu ne da yake ruguza ɗabi'ar Hausawa da tarbiyyar al'umma, musamman yanzu muka kalli rayuwarmu ta Kano. Yanzu Abba Almustapha shine shugaban hukumar fina-finai na jihar Kano. To amma abin da zai baka mamaki, gashi ya zauna kusa da matar Ali Nuhu. Kai kake ganin 'yan fina-finai sun yi abin da bai dace ba ka dakatar da su. Waye baka dama ka zo ka zauna kusa da matar wani? Dan rashin kishi na Ali Nuhu. Ka duba yadda ake nuna godiya ga Allah wai ta hanyar fasikanci da haɗa gardawa da 'yan mata suna iskanci da zawarawa da tsofaffi. Kaga ƙato mai ba da tarbiyya wai amma shi yake rawa. Haka kuma ana burge wasu wawayen mabiya. Allah ya jarabce mu a Najeriya, azzaluman shugabanni, makwaɗaitan malamai masu son zuciya da kuma tarin jahilai wawayen mabiya. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma babu shakka Allah ya jarabce mu a wannan ƙasar. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kuke cewa wato Allah ya kai gaban annabi. Wannan magana ce da wasu jahilci ya sa sun bar addinin musulunci, wasu kuma wato son zuciya, wasu kuma wato ainihin wato zaɓar kafirci ne akan tauhidi shine kai su ga wannan matakin. To a kullum ba za mu fasa kira ba. Cikar san annabi shine ka tsaye da shi a cikin halittu. Allah bai taɓa halittar wani halitta da ta kai annabi daraja da matsayi ba, babu mai alfarma kamar sa. Akwai bidiyon Dr. Idris kusan shekara 30 yake cewa Allah ko da iyayena za su yi ceto, za ka ba su ceto, ba na son nasu, na manzan Allah nake so. Bai taɓa cewa baya neman ceton manzan Allah ba, a'a shi bai zai bauta wa annabi ba ne. Domin mutane har yanzu ba su bambance anwa'ul ibada ba allati amara Allahu biha, to kuma kulli halillah subhanahu wa ta'ala, faman sarafa minha shay'an li ghayri Allah fa huwa mushrikun fasiq wa kafirun. Duk wanda ya juyar da wani abu na bautar Allah zuwa ga wani bawa ka'inan man kana, to wannan ya zama mushriki kafir. Amma mutane har yanzu ba su san ma addu'a ibada ba ce da nassin hadisi da alqur'ani, ba su san cewa neman taimako wato ibada ba ne, ba a bauta wa kowa sai Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna fita daga musulunci wasu ba su sani ba. Sannan irin waɗannan malaman na bid'a su suke zuwa su ƙayata wa 'yan fina-finai da fasikai wato harkar fim, su ce musu ai fim ɗin nan ma mala'ika Jibrilu da ya zo don annabi yake cewa fa akhbirni anil islam, fa akhbirni anis sa'a, fa akhbirni anil iman, anil ihsan. Wato shi ma wannan wai fim ne, kamar fim ne. Babu wani malami a duniya da ya taɓa fassara irin wannan hadisi ko ya sharhi da wannan bayani sai malaman bid'a. Ba za ka taɓa jin malamin bid'a ya fito ya raddanci 'yan shi'a ba akan zagin sahabbai ko wani kafircinsu ba. Ba za ka taɓa ji malamin ɗariƙa ko na ƙadiriya ko na wata iskar ƙungiya ya zo ya ƙalubalanci wani ba. Domin shi a addinin musulunci kamar yadda yake ma minna illa raddun wa mardudun alai, babu wanda ba a yi wa raddi sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sun mai da addini kamar haɗin baki, sun mai da addini kamar siyasa, sun mai da addini kamar abin da za su yi su biya wa kansu buƙata. Wallahi duk wanda yake ganin cewa malamai masu raddi ba akan daidai suke ba, to shine ba akan daidai ba. Kuma ku sani wannan wanted da aka sawa Dr. Idris, ku sani wallahi zai zo kanku sauran malaman. Sannan za ku ga yadda Allah zai wulaƙanta wa'innan bayan Allah. Ba za mu gajiya ba, muna roƙon Allah ya ba wa Dr. Idris kariya. Allahn da muka kira mu mun san mai ji ne kuma zai amsa mana wa'innan buƙatun namu. Allah ka ba Malam Afakallah kariya shi ma, Allah ka fitar da shi daga cikin damuwar da yake, Allah ka kawo masa ɗauki. Allah kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Allah kai ne Ubangijin da ka halicci kowa, Ubangijin da Annabi Muhammad ya yi masa bauta, Ubangijin da Annabi Nuhu ya yi masa bauta, Ubangijin da Annabi Ibrahim ya yi masa bauta. Don haka al'umma ku ji tsoron Allah. Wannan gayyato harkar fina-finan nan da bawa shugaban 'yan fina-finai Ali Nuhu ya ƙara wargaza mana al'ummar mu ta Arewa. Ana ba da abubuwan ci gaba wa kudu, ana mai da abubuwa masu matsayi kudu, amma sai ku aka ɗau wani harkar sheɗanci da ke ita ko ƙware a fina-finai aka ba ku. Kar ku manta fa, Nigerian fim ɗin nan har sex jima'i suke yi a fili suna bayyanawa. Yanzu a ce kai kai ne wannan shugabanta, kuma sai an tambaye ka ɗaya bayan ɗaya ranar alƙiyama. Kuma.
Har wannan mutumin kuke zuwa ku taya murna? Ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ji tsoron Allah, ruguje da'awar manzon Allah ne. Wannan harkar fina-finan iskanci ne, fasikanci ne. Ku duba ku ga gafalallun mata da gafalallun maza, wai sun zo har murna suke, suna jin daɗi. Yanzu fa na san jahilai sha'awar muƙamin nan suke. Wallahi wallahi gwara a baka mai sharar masallacin unguwarku, sai ka fi dacewa duniya da lahira. Amma yanzu wannan muƙamin na fina-finai da ya kamata mai kuka mai Allah wadare, malamai su fito su ƙalubalanci wani al'amari, ruguza mana tarbiyyar yara da al'umma, yanzu an ƙara ɗaure fim gindi. To muna fatan Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Allah ka gani mun isar kamar yadda annabi ya ce, balligh ma yake cewa marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Muna iya gwargwadon mu. Allah Ubangiji kada ka sa wa'innan wawayen su ƙara jawo mana fitinan da za a tsananta mana rayuwa a Najeriya. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kare mu daga dukkan fitina da yaranmu ana ruguza mana mustaqbal. Wallahi wannan abin da aka bawa Ali Nuhu, na ga muku sai ya zama fitina a gare shi da sauran al'ummar Najeriya, musamman Arewa. Kuma wannan abin sai ya zamto mana tashin hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta harkar fina-finai da fasikanci da muke fatan a yaƙe shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amma gaskiya akwai matsala sosai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san ka ji yadda wannan malamin ya fito ya bayyana abin da yake bakinsa, kuma ya bayyana cewa ko maƙiyinsa ba zai so a bashi wannan muƙamin ba, inda a yanzu haka mafi akasarin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan maganar. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.